Da hijab ɗinta ta yo hanyar falon. Budurwar da suka gani ce ɗazu tsaye tana kalle-kalle. "Sannu," Maryam ta ce da ita don jawo hankalinta ta fuskanci ta fito. A ɗage ta kalle ta, "Ina mami?" "Ta fita aiki." Bata tanka mata ba ta juya ta fice, ita ma Maryam ta juya ta koma ɗakinta. Yau kuma za mu tashi ne a inda har gefen magariba tana gyaran kayanta cikin drawer ɗin. Ɗakin tsaf yake, don haka ba shi buƙatar wani sabon gyara na daban. Ta maida ƙofofin cupboard ɗin ta rufe daidai lokacin ta jiyo kiran sallah sama-sama. Saboda haka ta shige toilet. Har isha'i tana kan abin sallar ta, sai da ta ba da faralin isha'in sannan ta nannaɗe. Sai da ta ba da faralin isha'in sannan ta nannaɗe ta. Zaman shirin ya mata yawa, sai kewar gida ta soma damunta. Ta jawo wayarta ta laluba namba ɗin Hindatu ta kira, ba ɓata lokaci ta ɗaga. "Wayyo ya Maryam ita, I miss you wallahi, wuni guda kawai." Ta yi yatsi ne fuska tamkar tana gabanta. Ba wani nan, kin yi missing ɗin nawa kika gaza kira na sai da ni na neme ki. Ayya antina, kin sai da halin student. Wayan ba credit, I am sorry ya Maryam. Shikenan, ya gida, ina mamata? Ga ta kusa da ni, bari in bata. Kusan minti 10 suna hira har aka fara mata wani kuɗinta sun kusa ƙarewa sannan suka yi sallama. Toilet ta koma ta haɗa ruwan ɗumi ta yi wanka, sannan ta sauya doguwar rigarta mai kauri ta bacci ta ɗaura hijab. Tana mai da kayan da suka faɗi daga cikin sif ɗin ta jiyo sallaman mami. Kan kujerar falon ta tadda ta a zaune tana cire agogon hannunta. "Sannu da dawowa, mami." Cikin fara'ar nan dai ta tata ta ce, "Yauwa Maryama, ya baƙunta, na barki ke ɗaya ko?" "Gurin nawa ne, ba yara, ni ɗaya ce. Gun Hajiya Laura kuma ba su san ki ba bare ki shiga. Sannan na manta ban nuna miki kicin ba, ina fatan yunwa bata takura ki ba." Murmushi ita ma ta yi, "Ban jin yunwa ma mami." "A'a, ban yarda ba, bari na shirya na fito sai ki dafa mana wani abun mai sauƙi." "To mami." Miƙewa ta yi tana nuna mata jakar da ta shigo da ita. "Taimaka ki shigo min da briefcase ɗin nan," in ji mamin ta haura sama. Maryam ɗin ta bi ta a baya tana mamakin sauƙin kai irin na mami. Tamkar ita ba wata bace, tsabar sanin kima irin ta ɗan adam. Saman ma wata duniyar ce, komai nashi fari ne tun daga falo har bedroom ɗin mamin, sai ɗan ratsin baƙi kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. Wani aikin sai likitoci, Maryam ta faɗi a zuciyarta. A falon ƙasa suka sake zama bayan sun kammala cin abincin dare. "Gaskiya Maryama, my son zai more wa girkin ki. Haka kika iya abinci?" A kunyace ta yi mata murmushi. Cikin serious tone ta ce, "Maryam, kamar yadda na faɗi miki ɗazu, ina son Abdallah so na haƙiƙa saboda shi kaɗai Allah ya mallaka min. Cikin irin abinciccikan da Abdallah ke so akwai irin namu na gargajiya, sannan yana son kayan snacks. Aikin ki zai kasance ne ranar weekend. Za ki ringa breakfast, lunch da dinner, amma ragowar kwanakin breakfast ne kawai sai dinner. Amma idan ke kina da buƙatar ci za ki iya dafawa. Sai dai majority idan da wuri Abdallah zai fita yana tafiya ne da breakfast ɗin shi. Sannan a nan za ki dinga shirya masa saman dining ɗina, a nan yake karyawa. Ina fata ni ma za a dinga san min idan an dafa ɗin." Ta ƙarashe cikin tsigar tsokana, dariya ta baiwa Maryam. "Me zai hana mami, ai sai kin ce ya ishe ki ma." "To godiya nake, amma please Maryam, ki riƙe min amana don Allah. Na yarda da mutane da dama akan Abdallah na amma sun ha'ince ni. And please feel free, ke 'yar gida ce." Ta ji daɗin bayanin mamin sosai har zuciyarta. Kaɗan kaɗan mamin ke janta da hira bayan ta nuna mata store da kicin ɗin nasu. Ta ce ta duba idan da abin da take buƙata ta faɗa zuwa gobe da safe a siyo, tun da yamma take tunanin zuwan Abdallah. Girgiza kai ta yi, "Komai yayi mami." "To masha Allah." Sai waje maganar ta ta katse sakamakon shigowar kiran wayar ta ƙirar iPhone 7. Murmushi Maryam ta ga ta yi har haƙoran makan ta ya bayyana. Ɗan halak ya ƙi ambato momi, ta faɗa a bayyane tana shirin ɗaga wayar. "Salamu alaikum my son. Yanzu nake zancen ka mami na ke dawa." "Sabuwar mai dafa abinci na yi maka Abdallah." Sai da ya ɗan yi jim. "Anya mami ba za a haƙura haka ba?" "Kada ka damu son. Insha Allah wannan karan ba za a samu matsala ba kaji, saboda hankali na ya kwanta da ita fiye da waɗancan." "Tunda kin aminta mami, shikenan." Maryam da ke tsaye sai ta ɗan ji ba daɗi duk da bata jin abin da yake faɗi, amma ta fuskanta kamar bai marhabin ne da zuwan ta gidan ba. "Insha Allah ba damuwa.
Yanzu ma muna tare muna tsara tarbarka gobe. Ya narkar da murya tamkar ƙaramin yaro. Ayya mami na, abinda nake ta fargabar gaya miki kenan tun ɗazun. Aiki ne mami bai kammalu ba sai nan da kwana 3. Kin ga ya zama dole na ƙara kwana 4 kenan. Ba zai yi na taho na bar su ba gudun samun matsala, but I promise mami, nan da kwana 4 a gida zan kwana. Kin ji mami na? Kuma please kada ki saka damuwa cikin ranki. Ta ɗan ji a ranta kam don tana matuƙar son Abdallah, amma sai ta share. Shikenan my son, Allah ya kai mu ya kuma kare min kai ya bada sa'a. Ka ci gaba da addu'a don Allah, banda wasa. Insha Allah mami na, I love you. Sai da ta yi murmushi sannan ta ce, "I love you too, my son." Daskarewa Maryam ta kusa yi a tsaye tana sake jinjina soyayyar da ke tsakanin mami da ɗan nata. Kin ji ma Maryam, Abdallah ya hutashe ki, sai nan da kwana 4 zai dawo. Ta ce da Maryam wadda ke duba cikin wani ɗan ƙaramin obin da ke gabanta, wanda a baɗini duniyar tunani ne ta tafi, ta ɗan washe fuska. Ayya, Allah ya nuna mana. Amin amin, mu je ko sai ki kwanciyar ki abinki. Tare suka fito falon sai suka tadda ta a zaune saman kujera, budurwar ɗazu ce. Sannu mami, ta ce tana ɗan murmushi haɗe da kallon Maryam da haka nan tun ganin farko ta ji ta tsone mata ido. Ko dan kyawun da take hangowa ɓaro-ɓaro ne kwance a halittar Maryam ɗin oho. Yawwa, sannu Zubaida. Na shigo ai ɗazu baki nan sai waccan na gani. Mami ta juya ta ɗan kalli Maryam, sunanta Maryam. Ya aka yi Zubaida? Ta ɗan murmusa. Zuwa ne na amshi key na faɗin ya Abdallah zan sa a gyara. Na ji kamar gobe zai dawo ko? Ba damuwa, je ki abinki Zubaida, zan gyara mishi da kaina tunda kin ga wancan karan yayi faɗa. To zan gyara da kaina, kada ki damu Zubaida, je ki abinki. Rashin jin daɗi ƙarara ya bayyana a fuskarta, amma sai ta juya za ta fice. Zubaida, mami ta yi kiranta. Ta jiyo a sanye kana ta amsa, ku tafi tare da Maryam ta gaida ne ma'aikaciyar da na ɗaukar wa Abdallah ce. Duk Zubaida ta yi a ciki ciki ta ce to, ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Mami ta kalli Maryam, ki je ku gaishe ta, abokiyar zamana ce tun kafin rasuwar abban Abdallah. To ɗin ita ma ta ce kana ta bi bayan Zubaida da tuni ta fice daga falon nasa har ta isa filin da ke cikin ɓangaren nasu. Tana biye da ita har suka shiga ɓangaren nasu. Ganin shi ta irin na mamin ne babu maraba. Sai bambancin furnitures, mutum biyu ne zaune a falon kallo suke na wani American film a MBC Action, wanda volume ɗinsa ya gauraye falon. Zubaida dai bata yi sallama ba sai Maryam da siririyar muryarta bata wadatar da su sun ji ta ba. Zubaida ta zauna kusa da matar da kusan ta yi shekara 55 tana fitar da numfashi daga bakinta. Matar ta juya ta dube ta, Ai na sani iska ce ke wahalar da mai kayan kara. Ni na san ba baki za a yi ba, amma tun da ke kika ga ne na ga mai aikin nan, mami ta ce na kawo miki ki ganta. Ta katse babar tata don ta lura ba su lura cewa ba ita ɗaya ta shigo ba. Lokaci ɗaya suka zuma mata ido nan da ɗaya budurwar da ke zaune kusa da ita har Maryam ɗin ta ji faɗuwar gaba. Nenan ta mai da kallon ta ga Zubaida, mai aiki ko dai baki ji bane sosai? Cikin yamutsa fuska da alamun ƙosawa ta ce, wadda za ta dinga wa Abdallah girki da ta canza. Nenan ta dawo da kallon ta gun Maryam ta ɗan tara ƙarfin gwiwarta ta ce, ina ne? Sakan kusan 5 kafin ta ce, lafiya, Allah ya taimaka, amin, sai da safen ku. Maryam ta faɗa tana juyawa ta fice a ɓangaren nasu. Sai da ta fita sannan ta samu nutsuwa don ta tabbata rakiyar idanu suka yi mata. Cikin kwanaki 3 da ta yi mami ba ƙaramin daɗin zama da ita ta ji ba, mace ce mai sauƙin kai da iya mu'amala, haba-haba da jama'a, kowa nata ne. Duk lokacin da suka zauna ba ta da labarin bawa Maryam da ya wuce labarin Abdallah, halayensa, me yake so, mene baya so, ƙuruciyarsa da shirmensa. Tun Maryam na ɗaukar abin ƙarami har ta mai da shi babba. Lallai ƙauna ce mai girma tsakaninsu wanda Allah ne kawai ya san iyakarta. Takan yi kuka a duk lokacin da maman ta gama bata labarin mu'amalarta da Abdallah. Tana daɗewa kafin ta yi bacci. Me yasa ita ba ta ganin irin wannan ƙaunar musamman daga gurin abbanta? Me ta yi masa? Wane irin laifi ta yi masa da yasa take samun rashin kulawa da rashin damuwa da ita daga abbanta? Sai dai tana godiya ga Allah saboda uwa ta gari da ya bata mai jajircewa kan lamuranta. Duk lokacin da za ta fito za ka tadda sashin nasu tas, ma'aikatan har sun zo sun gama aikin su sun tafi, saboda mami gwanar tashi ce da wuri.
Ta saba sai aka haɗu biyu, don ita ma Maryam ɗin haka saboda yanayin aikin da ta yi a baya. Ita ɗaya take wuni ɓangaren nasu, musamman idan mami ta fita. Takan yi mamakin yadda gidan yake shiru kamar babu kowa a gidan. Don ita dai tun ranar farko bata ƙara ganin wani ba. Daga ita sai mami idan ta dawo. Ta saba gidansu cike yake da jama'a, hayaniya kuwa sai dare ya tsala kake daina jinta. Wannan ya sa ta kuma mai da hankalinta kan wayarta, research kan nau'ikan girke-girke sake zama abokinta, wanda hakan yake sake bata damar ƙwarewa da samun experience duk kwanan duniya. Ta fito kenan ɗauke da kayanta kala biyu, suka yi kicibus da mamin hannunta riƙe da mukullai. Pakistan ne a jikinta, riga da wando, sai mayafinsa da ta yane kanta. Yana ɗaya daga cikin abin da ke ɓoye shekarun mamin. Ta ɗan rusuna, "Barka da warhaka mami, na zaci kin fita da muka gaisa ɗazu." Fuskar ta a sake kamar kullum ta ce, "Ban fita ba Maryam. Na tsaya gyaran ɗakunan Abdallah ne kada ya dawo ya ishe ni da mitar na bayar an gyara masa ɗaki." Murmushi ita ma ta yi, "Ina fatan ɗiyata baki mance gobe ne aikin ki zai fara ba." Gyaɗa kai ta yi, "Ina sana mami." "Yayi kyau. Kayan me a hannunki?" Ta kalli kayan sannan ta kalli mamin, "Waje zan ɗan fita ne na wanke su, bana so in ta ƙara tara kayan datti." Dariya ta yi, "To wa ya ce miki ba mu da mai wanki Maryam? Ajiye su, zan baki namba ɗin mai mana wankin, ki kira shi ya zo ya karɓa, zan fito da nawa duka ya haɗa." "To mami." Da la'asar mai wankin ya ce mata ya iso, yana waiting falo, wato falon su na farko. Ta jido kayan duka ta same shi tsaye yana amsa, ya juya zai fice. Kafin ya kai ga fitar, Zubaida da Zahariya ‘yar uwarta suka shigo, dukkaninsu dogayen riguna ne a jikinsu masu tsantsi. Babu mayafin da suka yafa, yana sakale ne a gwiwar hannunsu, sun yi fashion da shi. Kwatankwacin irin shigar da 'yan matan yanzu ke yi, especially gurin dinner ɗin biki, wanda a nasu ganin suke kiranta da iya ado ko wayewa. Wanda sam ko kusa tsabar rashin sanin ciwon kai ne. Allah ya yi ki mai tsada amma kin mai da kanki mai arha. Jikin da sai mutum ya biya sadaki zai gani, kin raba shi kyauta kowa ya gani, tunda ta ɗinkunan da ake yi na fitted gown babu shatin abin da bai bayyana ba. Ki sani ba kya burge mai ilimi sai jahili. Duk wanda ya ce kina burge shi da irin wannan shigar to ƙarya yake, jikinki ne yake burge shi. Aƙalla na san ba zai bar ƙanwarsa ta yi irin wannan shigar ba bare 'yarsa. Kin fito sak hadisin da Annabi ya siffanta irin su waɗanda ya ce ba za su shiga aljanna ba, ba za su kuma ji ƙamshinta. Ya ce kasiyatun ariyatun masu tufafi ne amma tsirara suke. Ma'ilatun mumilatun karkatattu ne masu kuma karkata da hankalin maza. Sadaka Rasulul Karim. Kowa dai ya ci moriyar ganga sai ya yada ƙoranta. Tuni Zariya wadda mai ƙarasƙas da cingom ta bangaje shi, sannan ta kuma juyowa cikin gatsali da ƙasƙanci. Lallacen malam, saboda tsabar rainin wayo da rashin mutunci kana gani zaka bangaje mutum? Allah ya baki haƙuri, ya ce da ita yana sake kauce mata. Wallahi next time idan ka sake kwatankwacin haka, na rantse sai na maka ƙasƙanci, kuma ka tsaya ka haɗa da namu wankin. Aikin banza kawai. Ta ja wani matsiyacin tsaki ta wuce. Zubaida ma nata tsakin ta ja ta bi bayan ‘yar uwarta ba tare da ko sun dubi Maryam ba. Suna tsaye sai ga Zubaida ta dawo ɗauke da kayan, ta watsa masa, "Kuma kada su wuce gobe. Na gaya maka." Ta juya ta yi shigewar ta ciki. Maryam ce ta taya shi tsince kayan tana ba shi haƙuri don duk gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Ba ta son ta ga ana wulaƙanci wa ɗan adam. Murmushi ya yi, "Ai ba komai Hajiya, idan da sabo ai mun riga mun saba. Banda darajar Hajiya Mami ma da tuni cin abincinmu ya ƙare a gidan nan tun bayan rasuwar Alhaji." Ita dai bata fasa ba shi haƙuri ba har ya fice. A tausaye ta bi shi da ido, wato a rayuwa idan dai kai talaka ne to kai da banza duka ɗaya ne. Mutane ɗaiɗaiku ne suka san waye ɗan adam, wane matsayi yake da shi cikin halittun Ubangiji. Aikin banza, ta ji an faɗa cikin ɗan ɗaga murya. Da sauri ta waiwayo, Zubaida ce tsaye cikin balcony ɗin benensu wanda aka yi shi ta cikin waiting parlour ɗin. Ɗauke kanta ta yi don ta san sai da ita take, ita kam idan wannan ne ita ma ba baƙonta ba ne. Yanda sabo ai ya zame mata ruwan shanta tun tasowarta cikin sararin duniya bata huta da makamancin waɗannan ɗabi'un ba cikin mutanen da take rayuwa da su. Washe gari tun 7 mami Ta fita ta ce za ta tana da excuse wa patient ɗinta, don gobe da jibi ba za ta samu fita ba saboda dawowar ɗan lelanta wanda ya koma England check up bayan dawowarsa ta farko ya sake komawa tun bayan poison ɗin da ya sha. Mutum ne mai kulafucin aikinsa, saboda haka ya jefi tsuntsu biyu da dutse guda. Bincike suke kan wani ɗan Najeriya tun kafin ya kwanta jinyarsa ta poison ɗin da ya ci, wanda ake zargi da safarar muggan ƙwayoyi. A ɗan binciken da ya fara ne ya gano ya gudu England, saboda haka yana gama ganin likita ya kutsa binciken mai laifi. Cikin taimakon Allah, gogewa, jajircewa da kulafucin iya aiki ya gano shi. Abin da ya tsaye da shi ya sa shi ƙara kwana 3 shine kamo ragowar abokan sana'ar tasa guda uku, wanda dukkaninsu ya samu nasarar daƙumo su ya auno su Najeriya gaba ɗaya don su girbi abin da suka shuka. Jirgin da zai sauka ƙarfe 6 na maraice ne zai sauka da su, don haka tun misalin 12 na rana Maryam ta shiga kicin. Tun jiya ta gama ready ɗin duka abin da za ta buƙata, ciki kuwa har da ƙullun waina da sinasir. Miyar agushi ta soma haɗawa da ta haɗa ta da busasshen kifi haɗe da tantakwashi, sannan ta haɗa lemuka kala uku. Bayan sallar la'asar ta suya wainar da sinasir ta kammala, tana shirin wanke kwanukan da ta ɓata ta jiyo shigowar Mami. Kan ta fito ta tadda ta cikin kicin ɗin da fara'ar dai ta ce, "Gaskiya an tayar min da yunwata. Ƙamshi kawai ya sa na ƙagu in ji ɗanɗanon ya yake. Tun fa daga waje Maryam nake jiyo ƙamshin nan, kai yau kice Abdallah da Santin kenan." Murmushi ta yi, "Ko na zubo miki, Mami?" Sai da ta kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta sannan ta ce, "A'a, jirgin su Abdallah ya kusa sauka. Sauri zan yi na shirya kafin a ɗauko shi. Idan na ci abinci na kuma ai ma sha ƙorafi don me ban yi jiran shi ba." Sallamar Zubaida ta ratsa dodon kunnen su, Mami ce ta amsa mata tana faɗin, "Ƙaraso kicin ɗin." Ta ci ado ta cike cikin cordless ɗan ubansu wanda kana ganin shi ka san ba ƙananun kuɗi aka kashe wajen siyan shi ba. Orange ne, don haka ya haska baƙar fatar ta ta yi kyau sosai. "Mami, za mu je airport taro Abdallah," ta faɗa tana ɗan sunkui da kai. "Allah ya tsare, sai kun dawo." "Amin." Zubaida, cikin ayarinsu zai iso, ina ganin zai fi idan kika jira isowar a gida ko? Kaɗa kai ta yi, "Mota ta daban da tasa ai Mami." Ita ma kanta gaɗa, shikenan sai kun dawo. Sai da ta fice Mami ta dawo da kallonta kan Maryam. "Zan haura sama Maryamu, idan kin kammala ke ma ki je ki huta. Sannan ki lallai kin aikatu." "To Mami, sai kin fito," ta faɗa cikin murmushi. Sai da ta sake biyawa ta dining ɗin ta tabbatar komai yayi neat kana ta wuce ɗakinta. Wanka ta yi ta sauya kayanta zuwa atamfa ɗinkin riga da skirt. Gashinta kawai ta kama da ta ɗaure shi da ƙaramin ribbon saboda bata fiye sa babban ribbon ba kasancewar gashinta akwai tsawo da cika. Gefen gadonta ta koma ta zauna bayan ta ɗauko man da za ta shafa, ta soma shafawa a kasalance tamkar mai tausayin kada ta ji ma fatar ta ciwo. Haka kawai take jin wata kasala na saukar mata, ji take kamar ta kwanta abinta ta yi bacci. Bata kammala shafa man ba ta jiyo jiniya da hayaniyar motoci cikin harabar gidan. A hankali ta miƙe ta isa bakin window ɗin ɗakin ta ɗan yaye labulen. Bata hango komai yadda ya kamata ba sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kasancewar window ɗin ba direct harabar gida yake kallo ba, ya ɗan fi karkata wani sashin na doguwar balcony ɗinsu. Bugu da ƙari jama'ar da suka shigo gidan cikin motocinsu waɗanda dukkansu 'yan rakiya ne. Tawagar mutanen suka biyo ta cikin balcony ɗin, ta nan ta hango Zubaida wadda fuskar take a ɗinke tsaf da alamu cikin ɓacin rai take. Yana tsakiyar su sai dai dukkan su ya fi su tsawo, tafiya yake cikin hanzari wanda alamu ke nuna cewa cikin kuzari da ƙoshin lafiya yake. Fari ne sol wanda ya sa ya zarta duka jama'ar da ke tare da shi hasken fata. Ko ba a gaya mata ba ta fuskanci shine Abdallah Mami. Yawan jama'ar da ke baibaye da shi ya sanya ba ta iya ganin fuskar shi saboda juya kanshi da ya yi daga ɓangaren yana magana da wani saurayi da sauran jama'ar da ke gefen nashi. Abu uku zuwa huɗu za ta iya faɗi a kan shi. Suit ne a jikinsa baƙa wul mai sheƙi wadda ko da baka san kuɗin sutura ba, kallo ɗaya zaka mata ka tabbatar ba ta ƙananan kuɗaɗe ba ce. Sumar kanshi cike take kuma a kwance luf, ba tsayayya tamu irin ta Hausawa ba.
Ta fi kama da ta jaruman fina-finan Indiya ko Larabawa. Sai abin da ke saƙale bayan kunnen shi guda ɗaya wanda take gani gurin masu aikin tsaro. Sai dai wannan mai azabar kyau ne, haka nan shi ma baƙi ne. Har suka kammala wucewa tana tsaye a gun, ita kanta bata san me ya tsaida ta ɗin ba. Sai daga bisani ta saki ajiyar zuciya haɗe da sakin labulen, ta koma ciki ta lalubo hijabinta ta zura ta tayar da sallah, don wasu guraren har sun idar. Mami na tsaye ƙofar sashin ta harɗe da hannayenta. Duk yawan ƴan rakiyar Abdallah bai hana ta gano yaron nata ba, yayin da murmushin farin ciki ya ƙi ɓacewa fuskarta. Daga hannun hagun falon kuma Hajiya ne na ce tsaye ita da Zahariya, idan su tsaye tar kan Abdallah da Zubaida, wadda a yanzu ta bar bin bayan shi ta nufo inda suke tsaye. Zahariya ce ta taɓa baki, "Don Allah ne na dube ta. Aikin banza, shegiyar yarinya kawai, mahaukaciya, wai har wani murna take da dawowar Abdallah. Don Allah ki bani da ita ne, wallahi sai na gyara zamanta." Dafa kafaɗar Zahariya ta yi tana wani murmushi da na kasa fassara shi. "Kin ga matsalar ki kenan." Ta ce, "Kin ga matsalar ki kenan Zariya. Gaggawa, idan baki yi wasa ba za ki ɓata mana plan. Ki bar Zubaida ta yi yadda take so, lokaci ne fa. Kuma ke kanki kin san na san me nake yi ko? To amma ne wallahi idan ba mu yi taka tsantsan ba za ta zame mana matsala. Ita ɗin ubanta, ni na haife ta ko ita ta haife ni? Ki rabu da ita dai a yanzu, akwai lokaci kamar yadda na gaya maki. Ko ta zo kada ki mata magana." Nenan ta faɗa da sauri ganin Zubaida ta kusa cin musu, dama mutanen da ke filin ne suka hana ta isowa da wuri. Har isha'i Maryam na jiyo sauran hayaniyar jama'a, don haka tana idar da sallar isha'i ta yi rigingine abinta bisa gado. Kusan 10 saura tunanin mamanta ya faɗo mata. Layin Hindatin ta shiga nema saboda muryar maman da take son ji, sai dai ta yi rashin sa'a is switch off. Tsaki ta ja cikin rashin jin daɗi a ranta tana raya cewa da ta ɗauki albashinta na farko cikin abin da za ta yi har da siya mamanta waya sabuwa da kuma power bank mai aiki da hasken rana. Tana tsaka da tunanin nata ta ji an turo ƙofar ɗakin. Mami ce wannan karon cikin kwalliyar atamfa sufa mai kalar blue mai ɗan turuwa abinka da fara, sai ta yi ɗas. "A'a Maryamu, kwanciya aka yi?" "I wallahi mami," ta amsa mata tana mai miƙewa daga kwanciyar da ta yi tana mai da ɗaurin ɗan kwalinta da ya zame. "A'a, yi kwanciyar ki abinki, ai kin sha aiki. Bana tashe ki ba." Tana saka silifa ɗinta da ke bakin gado wanda mami ta bata take amfani da shi tsakanin bedroom ɗin zuwa falo zuwa kitchen. "Ba komai mami, me kike buƙata?" Tana shirin amsa mata wayar ta ta ɗau ringing. Ta ƙara a kunnenta kai tsaye ta ce, "Ya aka yi Abdallah?" Cikin kwantar da murya ya ce, "Mami, yunwa nake ji, wayyo ciki na mami." Dariya ta yi, "Ka ji min shi don Allah, yaron goye ne kai? Ka soma ci, gani nan fitowa, na shigo in tawar da Maryam ne don mu ci abinci tunda tare muke ci bayan baka nan." "Wace haka?" "Sabuwar mai girki kuma ɗiyata." "Ayya mami, ayya. Ni kam na san kin rage ji da ni. Banda haka daga dawowa ta mami, yau ina son mu sha hirar mu mu biyu kuma sai kiyo gayya. Ni dai mami ki taho ki ɗaya abinci kamar yadda muka saba. Ko in zo in taho da ke?" "Na ji, ya isa sarkin ƙorafi, kada ka shigo mana ɗaki, gani nan fitowa." "Thank you my mommy." Ki sauri na ka ki fito. Dariya ma ya bata. Abdallah kenan, koyaushe idan yana gabanta ɗaukan kanshi yake kamar ƙaramin yaro. Sai da ta ɗan kalli Maryam ta gefen idon da ke zaune gefen gado kanta a ƙasa tana fatan bata ji ba. Ta riga da ta ji, amma sai ta nuna kamar bata ji ɗin ba saboda bata ji komai a ranta ba, don ita ma bata son ta shiga tsakanin wannan uwa da ɗan masu azabar shaƙuwa. "Kin ci abincin ki Maryam?" "Sai an jima, amma dai na shigo da shi." "To shikenan, ki kwanta ki huta, Allah ya huta gajiya, sai gobe in Allah ya kai mu." "To mami." Har ta kusa ficewa Maryam ɗin ta ce, "A cewa ya Abdallah ina masa barka da zuwa." Murmushi maman ta saki don har cikin ranta ta ji daɗin kulawar da Maryam ɗin ta nuna kan tsoka ɗaya a miyanta. Zai je insha Allah. Ta fice bayan ta ja mata ƙofar. Kayanta ta cire ta sauya na bacci bata Kayan da ta cire ta sauya na bacci, ta ja abincinta ta ɗan ci, sannan ta kwanta baki ɗaya.
Ƙarfe 8 a kicin ta yi mata, tana cikin haɗe-haɗen abin da za ta tanadar musu na breakfast, ta ji an shigo kicin da sallama. Ta waiwayo tana amsawa, mace ce wadda a ƙiyasce za ta doshi shekara 50. Ta ƙaraso kusa da Maryam a ladabce, Maryam ɗin ta gaida ta, ita ma ta amsa mata cikin fara'a, sannan ta ɗora da cewa, "Ni suna na Uwani, ma'aikaciyar Hajiya Bintu ce. Na je hutuna ne da take bani na shekara, sai yau na dawo. Kin gani da wuri ko? Ƙauyenmu ba mai nisa ba ne, shi yasa na fito da wuri. Allah ya sa na iso da wuri. Ni daga ƙauyen Sumaila nake." Murmushi Maryam ta yi jin cewa suna da maƙwabtaka da ƙauyukansu. "Sannu baba, ni kuma sunana Maryam, sabuwar ma'aikaciyar da ta ɗauka ce saboda kula da girkin yaronta. Ni a cikin gari nake, sai dai asalinmu 'yan ƙauyen Gaya ne." Cikin jimami da 'yar fara'a ta ce, "Allah sarki, ki ce maƙota ne mu. Kin ga waɗancan ma'aikatan Hajiyan maha'inta ne, da su aka haɗa baki aka zuba yaran nan guba wallahi. Allah ne ya yi da sauran shan ruwansa a gaba. Don Allah Mero ki riƙe amanar Hajiya saboda mutuniyar kirki ce." Dariya Baba Uwani ta bata jin ta ambace ta da Mero. "Insha Allahu baba, Allah ya ba mu ikon riƙe amana." Hira baban ta shiga zuba Maryam tana maida mata labarin yadda lamarin ya auku. Ta so ta karɓi wani abin ta taya ta Maryam ɗin, amma ta kiya don hirar ma kaɗai da take mata tana ɗebe mata kewa da sa ta jin ƙwarin gwiwar aikin. Da haka har ta kammala haɗa fried plantain with sauce, ta dafa tea da ya wadatu da kayan ƙamshi, lemongrass, kimba da ginger ta da coconut flour pancakes saboda tea ɗin. Da yake ba mai yawa ta yi ba, duka kaɗan kaɗan ne daidai su, hakan ne ba ta damar kammalawa da wuri. Ta zuba wa Baba Uwani tana ci tana santi, Maryam na dariya. Cikin haka mami ta shigo suka gaisa, ita ma ta shiga dariyar santin da Baba Uwani take bayan ta yi mata sannu da isowa. Ita ma ta yi mata barka da dawowar Abdallah. Ita ma ta yi mata barka da dawowar Abdallah gida. Mami ta ce ta bar Baba Uwani ta gyara kicin ɗin ta wanke kwanukan don dama aikinta ne. Cikin kicin ɗin ta bar su ta shiga ɗakinta ta gyara shi, kana ta shige wanka bayan ta wadata shi da freshener. Ko da ta fito karyawa ta yi ta kuma kwanciya. Babu daɗewa kuwa bacci ya sure ta, sai 12:30 ta farka. Agogo ta duba, da hanzari ta shiga toilet ta wanke bakinta da fuskarta. Ta zura hijabinta don zuwa saman mamin ta tambaye ta a ɗora girkin rana ne. A ƙofar falon ta tsaya ta yi knocking. Daga can ciki ta ji mamin na tambayar wane, ta amsa mata sannan ta mata izinin ta shigo. A bedroom da tare da ita tana gyaran wardrobe ɗinta. "Sannu da aiki mami." "Yauwa Maryam, sannu." "Mami, ai da kin kira ni na miki aikin. Haba, kina bacci Maryam, ya zan da ke?" "Mami, dama cewa na yi me za a ɗora, na ga rana tana ta yi." Tana zuba wasu kayan cikin sif ɗin ta ce, "In dai don ta Abdallah ne, rabu da shi, don ko breakfast ɗin ma bai ci ba. Yana can yana yawon bacci. Nayi nayi da shi ya tashi ma ko karyawar ne yayi ya koma, kin ga yaƙi. Baƙi sai zuwa suke masa sannu da dawowa, amma kin ga yaƙi fitowa, wai ramuwar bacci yake. Sai dai kawai ki ɗan dafa wani abin ba mai hawa ba saboda ke da Baba Uwani ga baƙi kuma, don na san yau ba za a rasa baƙi ba." "To mami," ta amsa tana shirin juyawa ta fice. "Tsaya ki ɗan taya ni hira, ai yayi wuri a ɗora shi yanzu." Mamin ta dakatar da ita tana murmushi. Ɗan kaɗan suke hirar tasa har ta soma taya mamin aikin, tana shirya kayan tana miƙa mata, ita kuma tana zuba a cikin drawer ɗin. Bata shirya kallon ƙofar ɗakin ba, amma tilasta ya kan. Sallama aka yi cikin wata murya mai cike da daɗi da kwarjini wanda ke bayyana cikar haiba da halittar mamallakinta. Sekon ɗaya da yin sallamar ƙamshi ya baibaye ɗakin gadon mamin, duk da cewa an ɗan turo ƙofar ne kaɗan an kuma ɓoye a bayan ƙofar, daga waje ba a kai ga shigowa ba. Hannun wanda ya buɗe ƙofar mai ɗaure da agogon Rolex ne kawai da ɓarin jikinsa za ka hango. "Mami, na shigo ko na koma?" "Ta ya zan ce Abdallah ka koma? Bismillah ƙaraso," ta bashi amsa tana kallon ƙofar, fuskar ta ƙumshe da murmushi. Ya ƙarasa turo ƙofar a hankali, ya ba da wata 'yar ƙara kaɗan, ya sako farar ƙafarsa mai ɗauke da zarazaran yatsu masu ƙunshe da gargasa saman kowannensu. Sanye yake da shadda fara ƙal, babbar riga da 'yar ciki da wandonta, baƙar hula ce zanna a hannunsa, wadda da alama yana tafe ne yana mata kari.
Bai ƙarasa ba ya iso ɗakin, fuska cike da ƙayataccen murmushi yake faɗin, "Na yi zata kin yi fushi saboda ban yi break ba." Ban yi fushi ba, amma ban ji daɗi ba. Allah Allah ya baki yawan rai, mami na. Ni ma ban so na yi missing da daɗin breakfast ba, saboda na tabbata zai yi daɗi kamar abincin jiya. To ai ga mai girkin nan, sai ka mata sannu. Ta faɗa tana nuna Maryam wadda ke daskare guguda. Kallo ɗaya ta masa ta kasa yin na biyu. Ba don komai ba sai don wani kwarjini da cika ido da ta ga yayi mata. Duk kyawun mami da take gani ashe nafila ne wannan. Tabbas idan da mace ne sai dai ana ta fita zuwa ko ina, saboda fitar ba ƙaramin haɗari ba ce tattare da ita da sauran mutane. Ya ɗan dube ta a busge, kanta na duƙe, ya ce, "Sannu fa." Ba tare ta ɗago ba ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya," ya amsa yana ɗiban mami. Sai ina kuma? Ya ci gaba da karin hularsa ya ce, "Masallaci mami, kin manta yau Juma'a?" Haka ne ka ci. Haka ne, ka ci wani babbar riga kamar gaske, kamar ranar ɗaurin aure na ko mami? Ya faɗa yana ƙarasawa bakin mirror yana daidaita hular a kan shi. Gafara can, mutumin da ya kasa fidda mace shi ke zancen ranar auren shi. Ka ci gaba dai da zama a tuzurunka har a rasa mai aurenka. Murmushi ya fidda mai ɗan sauti, ya ɗauki turaren mamin yana sake fesawa. Haba mami, ba irin mu ke rasa macen aure ba. Ko shekara 60 suka yi a duniya, ki kwantar da hankalinki, ina nan ina duba miki. Kin san sai na zaɓa na darje. Garin ruwan ido kuma fa. Da sauri ya tare ta, "Wayyo mami, yi shiru don Allah. You will be surprised insha Allah." Allah ya sa. Maryam, ina zuwa? Ta tambaye ta ganin ta miƙe. Zan je na ɗora girkin mami. Abdallah. Zan je na ɗora girkin mami. Abdallah, a maka lunch ne? Kar ku ci kayan ku kawai mami, ni zan wuce gidan baffa mu gaisa. To yayi kyau, ka gaishe min da su da kyau. Mu je Maryam, ni ma saukar zan yi. Kada a shigo a yi ta nema na. Tare suka sako dukkansu, Abdallah na gaba, mami na bayan sa, Maryam na bin su a baya. Banza a banza kawai, maras kunyar ƙarya. Gidan da kike takama da shi ina cewa 'yar karo ce ke. Surutun wata matashiya kenan lokacin da take shigowa falon. Matashiya ce 'yar zamani wadda shigarta kaɗai ta isa nuna maka hakan. Sanye take da fitted gown wadda ta bi lafiyar jikinta. Kanta ɗaure da roses, sai swaga ɗinta mai sarƙa rataye a kafaɗarta. Takalmin ƙafarta kuwa kai ka ce sama take shirin taɓowa saboda tsininsa. Fuskarta ta sha fente-fenten kwalliyar zamani. A'a, Salma, ke da wa kuma? Hali zanen dutse, in ji mamin da ta tsaya tana kallon ta. Ni da waccan agolar gidan taku mana. Duk da na zo gidan nan sai ta nemi raina min hankali. Wallahi Abdullah, ka ja mata kunne, ni ba sa'ar ta bace. Ni na hana kaso ta da za ta dinga neman huce haushinta a kaina? Ina ruwan biri da gada? Nafsi nafsi kawai. Kafaɗin shi ya ɗage yana ware hannayen shi. Ina ruwan Abdallah ya taku? Kina da baki ke ma fa, ya faɗa cikin ko in kula. Ta yamutse fuska. Ba ka fa da kirki wani lokacin wallahi. Ba ka fa da kirki wani lokacin wallahi. Watsa min to ƙasa a ido. Mami, kina jin sa ko? Murmushi ta yi, bismillah. Murmushi ta yi, bismillah Allah, ai kuma kun fara kenan. Ya dubi mami. Manta da ita mami, ni zan wuce masallaci ne. Matsalata da kai wulaƙanci wallahi. Ka sani fa sarai saboda kai na zo, shine zaka wani fita, ta faɗa mishi tana kallon shi bayan ta zauna tana saɓule cogen ƙafafunta. Sai na fasa sallar Juma'a saboda sarauniyar matan duniya ta zo, ta faɗa yana yin gaba abinsa. A'a, ni ban ce ba, amma sai yaushe zaka dawo? Ƙarfe 5. Ƙarfe 5, but ban da tabbas, ina iya wuce hakan. Idan zaki iya jira na, fine. Ina jira sai ka dawo. Ba tare da ya amsa mata ba ya ƙarasa ficewa. Maryam na kicin take jiyo suna ta shiga kicin ɗin, bata fito ba sai da ta kammala girki. Lokacin da ya fito mami bata falon, sai baƙuwar da ta ji an kira Salma da ke kwance ɗaiɗai kan three-seater kanta. Kanta ta ɗago ta bi Maryam da kallo, haɗa idon da suka yi bata sake ɗauke idonta ba. Sannu Maryam, kada dai a ce har kin kammala, in ji mami da ke sakowa daga saman bene.
Ina gama mami, ta amsa mata bayan ta tsagaita da tata tafiyar da take yi. Sannan ki, ta amsa mata, sannan ta juya don shigewa ɗakinta. Tana jiyo ta tana tambayar mamin wace ce ita, sai dai bata ji amsar da mamin ta bata ba. Kiran da mamin ta yi mata ne ya sake fito da ita tun bayan shigar ta ɗakin, wanda wanka kawai ta yi, ta sauya kayanta ta yi sallah. Biyu ta ga 'yan matan sun zama, sai dai ita wannan sanye take da riga da wando waɗanda suka bayyana surarta, inda Allah ya tsagaita siririya ce sosai. Ta ɗan ɗauke kanta zuwa sashin da mamin ke zaune. Gani mami. Yauwa Maryam, baki fito kin ci abinci ba fa. Ga baƙi yau a gidan amma kin zauna a ɗaki. Mami, na ƙoshi ne, sai an jima. To zauna mu yi hira, bana son kina zaman ɗakin nan ke ɗaya. Na gaya miki na fi son ki dinga ji a ranki ke ɗiyata ce. Wannan sunanta Salma, 'yar ƙanwata ce. Waccan kuma sunanta Saddiƙa, ita kuma 'yar yayana ce. Dukkansu sun zo yi ma Abdallah sannu da zuwa. Sannunku, ta faɗa cikin sassanyen muryarta. Amsawar ganin dama suka mata tamkar waɗanda aka tilasta, wanda hakan sam bai mata daɗi ba, har ta ji zaman su ma guri ɗaya babu matching, don sam ba ta son wulaƙanci. Mace ce ita mai karamci, shi yasa a koyaushe take tsammanin karamci daga gurin duk wanda za ta mu'amalance shi. Amma mi da wai kicin zan koma in ɗora abincin dare. Ba ki gajiya Maryam? A ƙa'ida ai kin gama girkin ki na yau tunda sau biyu ne a rana ko? Kanta na ƙasa ta yi murmushi. Ba aikin ta kenan ba. Ki bar ta mana mami, in ji Saddiƙa wadda ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana danne-dannen waya da bai wuce tana chatting ba. Ba komai mami, ai ba wani ƙa'ida a tsakaninmu. Kuma ko ba haka ba ma ai kin ga baƙi aka yi, kuma aikin ya Abdallah nake, tunda aikinsa nake kin ga ba laifi na yi wa waɗanda suka zo gun shi abinci. Sosai ta burge mamun, tana son mutum mai sauƙin kai, wanda ta fuskanci halin Maryam ne, yayin da Salma da Saddiƙa suka ɗago kai suka kalle ta. Salma ta kasa shiru, lallai kam daɗin abun ma biyan ka ake ba. Sai abin ya ba wa Maryam ɗin mamaki, to me kuma haɗin kaska da kifi? Me hakan kuma, me ta yi mata? Kasa bawa kanta amsa ta yi, don ita dai ta san yau ta fara ganin Salma, babu kuma abin da ya haɗa ta da su, balle ta ce ko ta mata wani abun ne. Salma, ba na so fa irin waɗannan halayyar naki, kin sani sarai ko? Mami ta faɗa cikin ɗan haɗe gira. Yi haƙuri mami, ni ma ba wani abun nake nufi ba. Je ki Maryam ki hutar da kanki, ki yi iya cikin Abdallah kawai, shi ma ɗin ki simple, kada ki ɗauka da wuya. To, ta faɗa sannan ta miƙe ta shige kicin ɗin. Mami ta bi ta da kallo, yanayin yarinyar na burge ta, sanyin ta, sauƙin kai da kawaici ya kana da danne abu a cikin rai.